Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake ci gaba da samu a wannan lokaci na damina na ƙara dagula matsalar hanyar Maraɗi zuwa Zandar, wadda ta daɗe tana cikin wani mawuyacin hali.
Lalle wagga hanya tabbas mu da ke nan wurin muna ganin irin wahalhalun da mutane ke yi gare ta. Hatta da mu ma da ke makwabtan hanyar nan muna shan wahala gare ta. Tunda yanzu kana gani, yanzu an yi ruwa, kana ga yadda suka cika wurin. Kuma munan suna shiga cikin gidajenmu, musamman a ce in mota ta wuce za ka ga yadda ruwa ke shiga cikin gidajen. Sai mun daɗe duk sagin da ke hiddo mu ruwa daga cikin gida, dole sai mun daɗe shi. Kuma kana ga duk yadda yan adaidaita suka zo, yadda suke shan wahala da su da yara, wannan ya kama wata ta mutu. Shekaran jiya na wata adaidaita biyu suka faɗi wanga wurin.
Direbobin manyan motoci da ƙananan motoci da ke amfani da wannan hanyar na fuskantar ƙalubale wajen tsallakawa. Wasu daga cikin motocin kan maƙale cikin ruwa ko kuma cikin laka, yayin da wasu kuma ke samun matsala sakamakon lalacewar hanyar.
Ko an shayi mota biyu uku su kai nan lokaci guda, sai an zo ko a sa wata ben ta jata ko kuma a samu wani har sauke kaya an yi. Tun da can bakin triangle wata ta zo bodin ta zubuce ya hwaɗi, sai da aka juya kayan ga wata mota kana ita aka jata. Kuma nan shekarar jiya can mota uku ta kai wuri guda lokacin bakin triangle, har jiya su ma sai da aka samu wanda suka ja su kana suka hita.
Gaskiya matsala ce babba na kalubalen da za a cewa hanya ce ga wadda babu kyau, wadda sai an yi kewaye cikin gari. Saboda Allah hanyar ne wannan babu kyau, dole ne ana neman abin ga.
Bana ne ko kuwa matsalar tare?
Gaskiya ta daɗe sosai, ba bana bane ba.
Wannan hanya dai ta Maraɗi Zandar da ke da tsawon kilomita 234 na da matuƙar muhimmanci wajen haɗa Maraɗi da Zandar da kuma sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a da safarar kayayyaki tsakanin yankunan biyu.
Yanzu gashi an waye gari, yanzu mota inda kana bako ba da za ka ratsa wanga wuri, kana bako ka ratse shi, dole sai ka samu gid ɗin yara su nuna ma inda ramun nan suke da inda za ka yi ta ba tare da kayan taɓanna ko ka kara wani abu ba.
A wannan lokaci da damana ke ci gaba da ƙara ƙarfi, mazamna yankunan da ke kusa da hanyar da masu safarar kayayyaki da fasinjoji na ci gaba da fatan ganin an ɗauki matakan gaugawa domin rage musu wannan wahala. To ko da yake dai gwamnati ta ƙaddamar da fara aikin gyaran hanyar tun ranar 1 ga watan Ogista, a halin yanzu kafin a fara ganin sakamakon wannan aiki a ƙasa. Sannan a hankali jama'a na ci gaba da ɗanɗana kudarsu sakamakon mummunan yanayin hanyar.